Manya da yaranmu. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara zaunar da wannan gari lafiya. Mahukunta da shugabanni na wannan gari, daga kan masu sarauta zuwa kan masu mulki na gwamnati da siyasa, Allah ka taimake su. Ya Allah, muna roƙonka matasanmu da ke wannan majalisi kwalliya, da dattawa da ke wannan majalisi kwalliya, da 'yan agaji da ke tsaye akan aiki, da 'yan jarida gaba ɗaya, Allah ka haɗa mu a cikin ladan, ka sa aljanna makomar mu. Ya Allah, muna roƙonka magabatanmu cikin iyaye da malamai, musamman akwai wani ɗan agaji wanda Allah ya musu cikawa a headquarter, muna addu'a Allah ya gafarta masa. Sauran dukkan mamatanmu, sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa, Allah ka yi musu rahama. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka mana tsari da azabarka. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Okay, بسم الله.
Alhamdulillah, kamar yadda aka saba, insha Allah akwai tambayoyi guda biyu wanda za mu karanta, mana amsa gabanin a fara karatu insha Allah. Akramakallahu, wannan mai tambaya yake cewa a shi ne ya bi limamin sallar isha, ya samu raka'a ɗaya ta ƙarshe. Bayan an yi sallama, ya tashi zai ciko raka'a uku da aka tsere masa. Sai zama da cewa shi limami ya rage raka'a ɗaya. So aka masa ishara, sai imam ya miƙe don ya cika raka'a ɗaya da ya rage. Wai shi wannan masbuki mai raba raka'a uku zai bar nashi ne ya dawo ya bi liman, ko kuma dai zai ci gaba da sallarsa?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا.
آمين.
وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان.
نعم.
وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
آمين.
Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa
Yau muna ranar Alhamis, 18 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan uku, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2024. Ga mu a nan jihar Gombe ta Najeriya, ga mu a cikin garin Gombe, alhamdulillah, a wannan masallaci mai albarka, masallaci na ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Ya yi mana taimako, ya yi mana jagora.
Amin.
Ya gafarta mana zunubanmu, ya shiryar da mu, ya gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, ya gafarta wa malaman malamanmu, ya gafarta ma malamanmu da malaman malamanmu, ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'armu.
Amin.
Ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu.
Amin.
Ya hana mu ganin baƙin cikin duniya da na lahira.
Amin.
Bukatocinmu na alkhairi Allah ya biya mana.
Amin.
Damuwoyinmu Allah ya gusar da su daga gare mu.
Amin.
Wannan gari na Gombe muna addu'a Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara wa mutanen wannan gari albarka.
Amin.
Allah ya ƙara ma mutanen wannan jiha albarka. Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Na'am. Kamar yadda na ji mai tambaya yana tambaya, yana cikin bin liman sallah a matsayin shi na masabuki. Ashe shi ma liman
Salam, ya aiki.
sai rafkannuwa ya rage raka'a ɗaya bata cika ba.
Ɗan juya na ga amsa.
Ya zauna sai aka yi mai tambihi, sai ya miƙe ya ci gaba.
Malam zai yi dogon jawabi Focus a kansa.
Mai tambaya yana tambaya, shin shi zai koma ne ya ci gaba da sallar shi shi kadai, ko yana nan ƙarƙashin limancin liman?
Cikin kana Abu ɗaya.
Amsa a nan shine yana nan a ƙarƙashin limancin liman. Sai liman ya ci ko abin da ya rage, ya yi sallama, ya yi ba'adiyya saboda waccan sallama da ya yi, to sai kai kuma ka miƙe, ba za ka yi ba'adiyyan nan tare da shi ba, ka miƙe ka ci ko abin da ya rage gare ka, sannan kai kuma kai sallama. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Na'am.
Sai wannan mai tambaya yake cewa shi ne yake neman aure, kuma iyayen yarinyar suka nemi sadaki, sai ɗau ₦50,000, 70,000 ya ba su. A lokacin kuma nisabi na sadaki ₦55,000 ne. Kuma sai ya zama aure ba a yi shi ba har ya ja lokaci ya kai nisabin ya canza. To shin yanzu in aka tashi ɗaura auren sai ya cika ta musu ne, ko kuma dai a iya wancan da ya ba ya isa?
Wanda ya bayar a lokacin da nisabi na daidai wa daida da wannan ya wadatar, ba sai ya ƙara ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai dai na ji malamai na ta kace na ce akan harkar sadakin nan. Wato ba a yi limit a ce ga ƙarancin sadaki ba a hadisance ko a ƙur'ani, ba a yi ba. Ina nufin a sunna ko a hadisi, a aya alƙur'ani. To amma akwai wasu abubuwa da ya kamata malamai da 'yan uwana almajirai su gano. Bari in kawo wasu misalai biyu. Sayyidina Umar radiyallahu anhu a zamaninsa ya so ya iyakance sadaki saboda yadda ya ga ana yawaita sadaki. A ranar Juma'a, kamar yadda wani asar ya nuna, wata mata tana can ƙarshen sahu ta miƙe ta cewa Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har ya koma ga Allah bai iyakance mana sadaki ba, don haka kai ma ba za ka iyakance mana shi ba. Umar bin Khattab radiyallahu anhu bayan ya sauka mumbari ya ce, matan nan abin da ta faɗi ta yi gaskiya, ni kuma na yi kuskure. Nan da nan ya janye magana shi. Abu na biyu, zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana raye, wata mata ta shigo majalisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulallahi, na baka kaina. Manzon Allah ya shiru bai ce mata komai ba.
Ya Rasulallahi, na baka kaina har sau uku. Manzon Allah ya shiru bai ce mata komai ba. Me dalili? Malamai suka ce idan manzon Allah ya ce yana son ta, to ta zama ɗaya daga cikin ummahatul mumini, ba wanda kuma zai sake magana akan ta ce yana son ta. In kuma manzon Allah ya ce baya son ta, to ba wanda zai so ta a duniya. Sai manzon Allah ya shiru. Can wani ya miƙe ya ce, ya Rasulallahi, in baka da buƙatar ta, ni ina son ta. Sai manzon Allah ya ce, kawo sadaki. Ya ce, ba ni da sadaki ya Rasulallah. Ya ce, to ba a yin da ya aure sai da sadaki, kawo sadaki. Ba sadaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, izhab iltamiz walau khatiman min hadid, je ka nemo ko da zobe ne na azurfa na bakin ƙarfe, kawo a ɗaura maka aure da ita. Ya laluba, ya bincika tsakanin 'yan uwa da dangi da 'yan uwa na musulunci, zobe na azurfa ya kawo a ɗaura mai aure da ita, babu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, wa ma ma'aka min alquran, me kake da shi na alqur'ani? Ya ce, ya Rasulallahi, na haddace suratul Baqara da Ali Imrana da suratul Nisa'i da suratul Ma'ida. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka je ka karantar da ita wa'innan surorin, ta iya ta fahimta ta haddace, shi ne sadakin da na sa tsakaninku da ita. Wani zai ce ashe sadakin ɗan kaɗan ne. Mu gani shekara nawa za a yi su iya baƙi, su iya rubutawa, su haddace wa'innan surorin. Kila a shekara 2 sun gama, ko Alaramma?
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba?
Gaskiya sai an ƙara.
Misali shekara nawa?
5.
5? To shi kenan. To naira 5,000 5 sau 12 nawa kenan?
60,000.
60,000 sau 5 nawa kenan?
300.
Ɗari nawa?
300.
To ka ji sadakin. Misali na yi da wannan. To malamai sun yi saɓani don in takaita, amma masabar Malikiya sai ta ɗauki rubu'u dinar da ake yankewa ɓarawo hannu saboda shi in ya saci kamar wannan, sai aka ɗau wannan mablag ɗin, sai aka ce shi ne aƙal ƙarancin abin da yake na sadaki. Kwanaki da dala ta ɗaga, domin ana aunawa ne da ɗagawar zinari ko faɗuwar shi, sai rubu dinar ya ɗaga da yawa. Yanzu kuma da dala ta faɗi sai ya sauko. To na ji malamai na ta bayanai suna cewa ai ba inda aka ƙayyade. Eh, ba inda aka ƙayyade, gaskiya ne. Amma dai ko da ba inda aka ƙayyade, da in ɗauki ra'ayin malamin wannan zamanin gara na ɗauki na Imamu Malik.
Allahu akbar. Nesa.
Ina fata mun fahimta. Da in ɗauki naka ra'ayin gara na ɗauki istinbaɗin Imamu Malik da ijtihadin da ya fitar da wannan.
Gaskiya ne.
Wannan shi ya kamata mai la'akari da shi. Kuma idan muka dubi abubuwa duka yau halin da ake ciki, galiban musamman in muka dubi al'adunmu na ƙasar Hausa, galiban wasu iyaye masu rauni da sadakin nan suke ma 'yarsu wasu abubuwa. Sannan kuma an zo an jingina ko an maida yin kayan ɗaki a gefen iyayen Amarya ba dole ba ne, amma dai akwai wasu abubuwa da ake yi.
Amarya.
Ko son da aka aurar da Fadima 'yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an yi irin wannan. To yau ka je ka ce wai a kawo sadaki 5,000 ko 10,000 ko 20,000. A yau nagartacciyar tabarma mai kyau 20,000 ba za ta saya ba.
Wallahi. Baraka.
To ballantana wasu abubuwa da ake kaiwa. Saboda haka muna roƙo ga iyayenmu malamai da 'yan uwanmu almajirai, da Allah mu riƙa samun haɗin kai da santar amsa fatawoyi, yanda za mu yi concentrating ɗin abubuwa, a daina zuwa ana buga kan mutane ta hanyoyi daban-daban. Allah ya sauka. Allah ramma, bismillah.
Salam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
‘Yan uwa al'ummar musulmi, muna cikin Suratu Muhammad
Sallallahu.
ko kuma Suratu Qital ko kuma sura da take magana akan mushrikai. Duk an raɗa mata wa'innan sunayen, kuma duk wannan raɗin sunan tauƙifiyun ne, don abin da aka samo ne daga sahabbai, su kuma suka samo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Da yake ana magana ne akan kangararru wa'inda suke butulce ma Allah, sai Allah ya ce: afalam yasiru fil ardi, wai shin wai su kafirai su ga gidajen mutanen Annabi Lut, su ga gidajen mutanen Annabi Shu'aibu wa'inda suke tauye mudu aka halakar da su, su ga gidajen su Fir'auna da Ƙaruna da sauran wa'inda Allah ya halakar da su, da marallahu alaihim, Allah ya darkake su, ma'ana a halakahum, Allah ya halakar da su, hum wa auladuhum wa amwaluhum, Allah ya halakar da su, Allah ya halakar da 'ya'yansu, Allah ya halakar da dukiyarsu. Sai Allah ya ce kuma irin yanda ya ɗinnan, walil kafirina amsaluha, kuma haka za a riƙa yi makafirai irin wannan misalin fi kulli waqatin, fi kulli zamani, fi kulli hinin, ai amsalu aqibatu amsalu aqiba man qatala min kuffari hadhihi al-umma, misalin yanda aka kashe kafiran wannan al'ummar, to haka Allah mai girma da ɗaukaka zai ma duk wani kafiri wanda yake maƙiyin addinin musulunci. Su ɗan zagaye ƙasa mana su bincika, kamar yadda Allah ya faɗi a wata aya, ya ce wa kullum akhazna bi zambihi, ko?
فكلا أخذنا بذنبه.
Allah ya ce fa kullan akhadna bi zambihi, kowanne daga cikinsu mun kama shi ne da zunubin da ya aikata. Na'am.
فمنهم من أخذته الصيحة.
Akwai waɗanda tsawa kaɗai aka daka masu, Allah ya sa mala'ika Jibrilu ya yi masu tsawa. Na'am.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Akwai waɗanda Allah ya aiko iska mai ƙarfi aka halakar da su.
ومنهم من أخذته الصيحة.
Akwai wanda tsawa aka daka masu gaba ɗaya suka halaka.
ومنهم من خسفنا به الأرض.
Akwai wanda Allah ya tsaga ƙasa suka nitse a ciki, irin su Ƙaruna da makamantansu.
ومنهم من أغرقنا.
Na?
ومنهم من أغرقنا.
Wa minhum man agaraqana, akwai wanda muka nitsar da shi a cikin ƙasa.
وما كان الله ليظلمهم.
Wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah bai zalunce su ba dan yayi masu haka.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Can a baya Allah ya ce wa minhum man agaraqana ko? Akwai wanda muka nitsar da su a ruwa kamar Fir'auna, kuma akwai wa'inda Allah mai girma da ɗaukaka ya tsaga ƙasa suka nitse irin su Ƙaruna da makamantansu. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce Allah bai zalunce su ba da ya masu haka, walakin kanu anfusahum yazlimun. A'a, su ne suke zaluntar kawunansu na laifuffukan da suka yi ma Allah mai girma da ɗaukaka. Saboda haka mutane su ji tsoron azabar Allah idan suna saɓawa Allah. Ku dubi mutanen Annabi Shu'aibu, yanda aka yi masu ruwa na azaba. Dubi mutanen Annabi Lot, yanda aka yi masu. Su mutanen Annabi Shu'aibu 'yan kasuwa ne, mudu suke tauyewa. To amma dubi zamanin nan, dubi yadda ake tauye mudu. Tsohuwa in za ta ɗora ma yarinya gyaɗa, ta ƙwanƙwashe ƙasan gwangwani, a ɗora ma yarinya gwangwani kamar 30 ko 50. Ita ma yarinya tunda ta ga abin da kakarta ta yi, in ta sai da gwangwani 10, he ta tsinci ɗaiɗai, ta tsinci ɗaiɗai a sauran gyaɗar, ita cika wannan gwangwanayen 10 ta sayar, ita ma nata ne. Mai zuba mai a gidan mai, in mai mashin ya zo ya zuba mai na 2,000, in mai mota ya zo kai baka kula ba sai ya ɗora maka lissafin wannan 2,000n shi ma tashi ci. Duk fa haka muka zama a ƙasar. Haka fa ake ta tafiya. Wani mutum ya sawo buhun citta, aka zazzage buhun cittar, 2/3 abin da ke cikin buhun cittar nan ɓawon dankali ne. Ka san ɓawon dankali in ya bushe cikin shi ya yi kama da citta, bayan shi ya yi kama da citta. 1/3n cittar, 1/3n buhun shine cittar. Kila gwamna ne ya zuba buhun nan ya ɗura shi.
Ina.
Talaka ne? To Allah ya sauka. Kai ba wannan ba, abun fa a makarantu. Makarantu idan za a ba yara hutu, sai hidimarsa ya aika a kira mai ɗaukar hoto, kai za mu ɗau yara, za mu ba yara hutu, za ka ɗauke su hoto, su 1,500 ne, nawa za mu biya? Ya ɗauka hoto ya ce to a biya 200 biyu. Ya ce a ba za mu biya 200 biyu ba, naira 100 100 za mu biya, ai suna da yawa. Mai ɗaukar hoto tun da ya ga suna da yawa sai ya sallama. Sai headmaster kira class masters duk ya tara su, ya ce na nemo mai hoto kuma mun daidaita da shi, kowane yaro za ku anshi 150. Shi ma ya ƙara 50. Nashi ne wannan 50 so 1,500. Kaga shi ma ya tashi da wajen 75,000. Shi kuma class master yana komawa aji sai ce to yara ku tafa. Bayan duk an gama ya ce to za a ɗau hoto, saboda haka kowa ya kawo 200 biyu. Shi ma ya ƙara 50 tashi ce.
Yaro yana kama hanya, sai ya ga ya kusa shiga gidansu, sai ya fashe da kuka. Maman ta ce, "Lafiya?" Ce, "Ba class master mu ba ne ya koro mu, ya ce sai mun ba da 250 za a ɗau hoto." Shi ma ya ƙara tashi 50 ɗin. Mai gida yana dawowa daga kasuwa ko aiki ko gona, sai matar ta fara gunaguni. "Lafiya?" "To yara ne ga yanan duk an koro su, su wajen biyar ko bakwai, an ce sai sun ba da 300 uku kuɗin ɗaukar hoto." To da Allah, ina za mu sa kanmu da irin wa'innan musibu? Duk mutane sun zama wani iri. To shine Allah ya ce kowanne fa kullan akhadna bi zambihi. Saboda haka mutane su riƙa tafiya irin wa'innan guraren su ga abin da ke faruwa. Sai Allah ya ce zalika.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Zalika, wannan abun da ka ji bayani na samun nasarar mumini ko kuma ƙaharul kafiri na rinjayen da aka yi makafirai, to abin da ya sa wannan ya faru, wa'innan ɗayan abubuwan nan biyu ko duka, bi anna Allaha maulal ladina amanu, Allah shine majibincin al'amarin muminai masu imani, shine mataimakinsu, wa annal kafirina la maula lahum, amma su kafirai ba su da mataimaki, la yansuruhum ahadun min Allah ta'ala, ba wanda zai taimake su, su ba su da mataimaki, ko da suna ganin irin su Lata da Uzza da Manata da suwaye, a'a, sun zo suna ta waƙe-waƙe wajen yaƙi, u'ila Ubal, u'ila Ubal, wai Allah ya abin nan, Ubal ya ɗaukaka akan ainihin Allah mai girma da ɗaukaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa sahabbai, "Ku amsa masu." Sahabbai suka amsa masu, "Allahu a'ala wa ajal." Saboda haka ba ainihin abubuwan bauta wasu ba, saboda haka su ba su da mai taimako, ba su da majibinci. Mu kuwa muna da Allah mai girma da ɗaukaka. Saboda haka inna Allah yudkhilul ladina amanu.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام، ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, inna Allah yudkhilul ladina amanu wa amilu salihati jannatin. Allah zai shigar da waɗanda suka yi imani da Allah, bayan imani da Allah suka yi aikin ƙwarai, Allah zai shigar da su jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramuna gudana a ƙarƙashin a wannan gida na aljanna. Wallazina kafaru, amma su waɗanda yake kafirai, yatamatta'una fid dunya, su yatamatta'una ne fid dunya, suna jin daɗin rayuwa ne a duniya. Ta'kulul an'am, kaman yanda dabbobi suke rayuwa.
يتمتعون ويأكلون.
Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar walladhina kafaru yatamatta'una fid dunya. Wa'inda suka kafirta suna rayuwar jin daɗi a gidan duniya, wa ya'kuluna, Kuma su zo su yi ta cin abinci kamata a kulil an'am, kamar yadda ainihin dabbobi ke cin abinci. Domin shi kafiri laysa lahum hammun, ba yi da wani damuwa illa budunihim wa furujihim, daga cikin su sai farjojinsu kadai. Kuma in ka kula za ka gane haka. Kawai sai ka ga kafirai ba su da aiki sai wasanni. A zo a zauna a cika stadium a ƙasashen da ba na musulmi ba, a zo ana ainihin wrestling, suna kallo tun safe har yamma, ko a zo ana kallon ƙwallo tun safe har yamma, ba su da aiki. Ko kaga a wani ƙasa an haɗa zakaru faɗa, kawai su zauna suna kallo don ba su da abin yi. Kafiri ba da hankali. Duk ire-iren wannan shirme ne. To ko da yake su ma mutanen namu wasu sun ɗan ebo irin wa'innan ɗabi'u. Yanzu idan aka ce za a yi ƙwallo tsakanin Najeriya da wata ƙasa misali, ko za a yi ƙwallo a wata ƙasar tsakanin wannan ƙungiyar ƙwallo, ya ma sunanta? Mene?
Na To.
Madrid. Da wa kuma? Da Manchester.
Oh.
To a gida guda sai ka ga tsakanin wa da ƙani, wannan ƙani yana goyon bayan Maradi. Haka ake cewa ko? Wa kuma yana goyon bayan Manchester. Sai ka ga mai gidan mahaifinsu fa, tun kafin saura kwana 7 ɗin a yi buga ƙwallon za a share falo, a yi falo fenti, a yi sabis ɗin janareto ko da za a ɗauke wuta, a gyara talabishin, a goge, za a yi ƙwallo. To idan aka yi ƙwallo sai Manchester ta yi nasara, wadda ƙanin ke goyon baya, gari na wayewa sai ƙani ya dubi wanshe ci, kai jiya mun ci ubanku. Sai ka ga an kama dambe tsakanin wa da ƙani, kawai suna kokowa kan wasu arna wanda ba su ma san su ba, ba su damu da su ba, ba yaran su ɗaya ba, ba kalar fatar su ɗaya ba, ba ƙasar su ɗaya ba, ba addinin su ɗaya ba. Yanzu akwai wani ɗan ƙwallona nan da yara ke sa rigar shi, wai shi David Beckham. An yi fira da shi a duniya, mai ka fi so? Ya ce matar shi da karen shi. To me ka fi kyama? Ya ce musulunci da musulmi. Amma sai ka ga ɗan musulmi da t-shirt a masallaci da hoton shi yana ruku'u yana sujuda da hoton maƙiyin shi, maƙiyin addinin shi kuma a cikin masallaci.
Alright.
To wace irin musiba ce wannan? Allah ya sawaka.
Wannan maswal lahum.
Saboda haka wuta ita ce makomarsu. To wannan ɗabi'a ta dabbobi ko ta kafirai, kaga mutane suna ba su da aiki sai ɗabi'ar kafirai, su ci abinci kawai su ƙoshi, babu ibada, ba sallah, ba istighfari, ba sauran abubuwa. Kuskure ne. Kai kanka a matsayinka na musulmi cewa aka yi ka raba cikinka kashi uku: sulusan lidda'a, sulusan lishurbi, ɗaya cikon na ukun domin ka samu numfashi mai kyau ya riƙa fita maka. Amma mutum ya tasa nau'ukan abinci iri-iri so uku a yini yana cin irin wannan, me zai sa ba zai samu matsala ba?
Allah ya sauka. Na'am.
Za su yi sanarwa.
Alhamdulillah, muna sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun tare da alamarsa Abdullahi Bakar Itas. Muna fatan Allah ya saka mu da alheri. Kamar yadda aka saba, yau ma ɗan agaji za su zagaya domin neman taimako. Muna fatan jama'a za a taimaka fi sabilillahi. Allah ba mu ikon taimakawa. Insha Allah, rana ita yau a irin wannan matsaya za a gabatar da bikin rufe wannan darasi, sai kuma baki. Muna fata za mu yi amfani da wannan dama wajen sanya jari a cikin wannan aiki. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Saboda haka, ƙarƙashin wannan ayar, wallazina kafaru yatamatta'una
ويأكلون.
Kama Wallazina kafaru yatamatta'una
ويأكلون. ويأكلون.
Yatamatta'una. Abinda nake so in fitar, wani malami ne na ga yayi wata fassara mai ban sha'awa, sai ce shi almumin fi duniya ya tazawwaj, shi mumini a nan duniya kullum ƙoƙari yake ya samu guzurin zuwa lahira. Wal munafiq ya tazayyan, shi kuma duniya shine damuwar shi. Wal kafiru ya tamatta'u, shi kuma kafiri ya zai ya ji daɗin rayuwar duniya kawai, wannan shine damuwarsa. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Na'am.
وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك، هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Na'am. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ka'ayyin, ma'ana sau da yawa ko akwai da yawa, min ƙaryatin, daga cikin alƙarya, urida biha ahlaha, anan ana nufin mutanen alƙaryar, iya ashaddu quwwa min ƙaryatika Makka, waccan alƙaryar ta fi ƙarfi, ta fi makaman yaƙi fiye da alƙaryarka, allati akhrajarka, wadda ta fitar da kai daga garin haihuwarka. To irin wa'innan alƙaryun a halaknahum, mun halakar da su, kuma fala nasira lahum, kuma babu wanda zai iya taimakon su ya hana mi masu azaba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ji yana gani aka fitar da shi daga garin Makka, ya juyo ya kalli Makka ya ce, Allahumma, ya Allah, garin nan na Makka, ke garin Makka, anti ahabbul biladi ilallah, ke ce garin da Allah ya fi so, wa anti ahabbul biladi ilayya, kuma ke ce na fi so fiye da kowane gari. Walaulal mushrikun, ba dan mushrikai ba da suka fidda ni na mutanenki, da ba zan fita daga cikin wannan garin ba. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar da aya kamar haka.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Allah ya ce innal ladhi farada alayka alquran, wanda ya wajabta maka karanta alqur'ani ko yin aiki da alqur'ani ko wa'azi da alqur'ani, laradaka ila laraduka ila alma'ad, zai sake dawo da kai mahaifarka. Saboda haka irin wa'innan manya-manyan alƙaryu da suke jin kansu, to Allah ya halakar da ire-irensu, kuma fala nasura lahum, ba wanda zai taimake su.
Afaman kana.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Allah ya ce afaman kana ala bayyinatin, shin yanzu wanda yake akan hujja bayyananniya da dalili ƙaƙƙarfa, min rabbihi, daga gurin ubangijin shi, wa humul muminun, sune waɗanda suke muminai, kaman zuyina lahu su'u amalihi, yayi daidai wa daida da wanda aka ƙawata mai mummunan aikin shi, fara'ahu, ya ga mummunan aikin nan kamar shine abu mafi kyau, wa huwa al-kafiru, shine kafiri. Wattaba'u ahwa'ahum, suka koma suna bin son zuciyoyinsu, fi ibadatil awsan, wajen bauta ma gumaka. Ai la mumathala bainahuma, ina ai babu wani ma daidaito tsakaninsu. To bayan Allah ya faɗi mana haka, summa wasafa ta'ala aljanna, sai kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya siffanta yadda siffar aljanna take, tanshiɗan lil mujahidina, domin a sa nishaɗi a cikin zukatan mujahidin waɗanda suke yin yaƙi don taimaka ma addinin Allah. Me Allah ya ce?
مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى، ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم، كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Saboda haka sai Allah mai girma da ɗaukaka ya siffanta ma al'ummar musulmi mujahidin aljanna don a nishaɗantar da su, kamar yadda ya zo a wani hadisi, inna fil janna mi'ata daraja, a gidan aljanna akwai daraja guda 100, a adda Allahu lil mujahidina fi sabilihi. Allah ya tanaji wannan daraja domin mujahidai waɗanda suka yaƙi don taimaka ma addinin Allah. Kullu darajataini ma bainahuma kama baina sama'i wal ardi, kowace daraja kai ka ce girmanta da faɗinta kamar tsakanin sama ne da ƙasa. Saboda haka fa'iza sa'altumullah aljanna fas'aluhu firdaus, in har za ku roƙi Allah ya ba ku aljanna, to ku roƙi Allah ya ba ku aljannar firdausi. Amin, amin. Fa innahu awsatul janna, ita ce matsakaiciyar aljanna, wa a'lal janna, kuma ita ce maɗaukakiya, wa fawqahu arshur Rahman, kuma al'arshin Ubangiji yana sama da ita. Wa minhu tafjuru anharul janna, a ciki ne wa'innan koramu na aljanna suke gudana, kamar yadda Allah ya ce matsalul jannatu allati wu'idal muttaqun, misalin aljannar da Allah ya yi alkawarinta ga almujahidun, masu jihadi don taimaka ma addinin Allah, almushtarika baina dakhiliha, wadda ta taro waɗanda yake masu shigarta a ciki. Fiha anharun min ma'in gairi asinin, akwai ƙorama ta ruwa wanda yake gudana, wanda wannan ruwan bai haɗu da wani abu na tsatsa ba wanda zai canza wannan ruwa, babu. Ruwa ne mai kyau mai daɗi. Ɗamuhu, kuma akwai ƙorama Wadda Allah mai girma da ɗaukaka ya tanada ta kindirmo, ko ba kindirmo ba ne? Domin an ce labanin nono wanda yake lam yatagayyar ɗamuhu, wanda ɗanɗanon shi bai canza ba, bi ma'ana bai yi tsami ba, bi khilafi labnin duniya, saɓanin nonon nan gidan duniya, lukhurujihi min ad-duru, domin daga ainihin abin nan inda ake tatso nono, daga hantsa ake fitar da shi. Wa anharun min khamrin, kuma akwai ƙorama ta giya da take mai daɗin sha, bi khilafi hamrid duniya, ba irin giyar duniya ba, fa innaha kariha inda shurb, ga wari, ga hamami, ga gusar da hankali, ita ta duniya kenan. Mutum yana iya shan giya ya zo ya taho yana tangaɗi, ya ga tumaki a kwakwance, ya tsaya ya duka yana gaishe su. Cikin giya. Wa anharun min asalin musaffa, ga ainihin zuma tatacciya wadda yake bata gauraya ba da ainihin wasu abubuwa na zumar duniya, bi khilafi asalin duniya, saɓanin zuma ta duniya, fa innahu yakhrujuhu min butunin nakhl, ita ta duniya tana fitowa ne daga ainihin cikin ƙudan zuma. Kaji wata hikima irin ta Allah, kashin da ƙuda ke yi shine kuma yadda da kai, ma ihsanihi ilaihim, tare da ainihin kyautatawa zuwa gare su, bima zukira, da gane da abin da aka ambata, bi khilafi sayyidil abid fi duniya, sabanin shugaban ainihin bayi a nan gidan duniya, fa innahu qad yakunu ma ihsanihi ilaihim sakidan alaihim, duk abin da zai masu to tana iya yiwuwa kuma a samu akwai rashin fahimta tsakanin shi da su. Shin irin wannan ni'imar, a sa ka gidan aljanna, a gafarta maka zunubanka, a baka giya ta aljanna, a baka zumar aljanna, a baka abincin aljanna, a yi maka ta goma shi da gafartawa daga gurin Allah, kaman huwa khalidun finnar, shin wannan yayi daidai wa daida da wanda zai dawwama a cikin wuta? Wasu kuma an hamiman, bayan an shigar da su gidan wuta kuma a shayar da su ruwan zafi shadidul harara, faqatta am'a'ahu, ya kace-kace da hanjinsu. Ai ba zai daidaituwa ba, ba zai daidaitu ba. Duk kowanne daban-daban ne, ɗan aljanna daban, ɗan wuta daban. Allah ya sauka. Ai masarinihim fa kharajat min abdabarihim, duk kayan uwar hanji da hanjin da abubuwa duk su fito ta ainihin bayansu, ma'ana ta duburarsu. Wa huwa jam'u ma'i bil qasri. Uwar hanji, kamar yadda wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa za a sa wani mutum a gidan wuta, duk gaba ɗaya 'ya'yan cikin su fito a duburarsa, yana kuka yana ihu. Su kansu 'yan wuta idan suka ga azabar da ake masu, hankalinsu ya tashi, su zo su kewaye shi. Suna dubawa sai su ga malaminsu ne mai karantar da su a duniya.
Inna lillahi wa inna.
A'udhu billahi. Amin. Malam wane, ashe ba kai ba ne kake ce mana mu bar kaza ba kyau, mu yi kaza shine mai kyau? Yace ni din ne kuwa, na ce maku ku bar kaza ba kyau, amma ni ina aikata. Na ce ku yi kaza mai kyau, amma ni ba na aikatawa.
Inna lillahi.
Allah ya tsare mu da wannan musiba. To duk gaba ɗaya yanda 'ya'yan cikin wannan zai fito, to haka su ma irin wa'innan abubuwan za su faru akan wa'inda yake kafirai.
Wa minal kuffar, daga cikin kafirai akwai almunafiquna. Kaji munafikai sun samu promotion, ashe su ma kafirai ne. Wa minal kuffar almunafiquna, mana ya ce akwai daga cikin kafirai akwai wanda yake munafikai. Fama in azu anil mu'minina, su ba su fita ba daga mu'mine mu huta da su. Fa yuqatalunahum, ko a yaƙe su, a kashe su kawai a huta da su. Wa inna ma'ahum, suna nan tare da ainihin musulmi, yazharuna lahum al-iman, in an zo ana maganar imani su ma su ta nuna masu imani ne, amma wa yahkuna anhum kufruhum, amma suna ɓoye kafircin su da ainihin nifaquhum, da ainihin munafincin su. Saboda haka suna ɓoyewa a irin wa'innan ya tahayyanun lizalika, ba su da aiki sai ha'intar musulunci da musulmi. Lizalika alfurs fayan bagi al-ihtirazu minhu. Dangane da wannan mala ya ce to ya kamata duk inda munafiki yake ai kaffa kaffa da shi. Amin amin. Fa bayyana ta'ala alamatuhum, sai Allah ya bayyana misalin su allati yurafuna biha, wanda za a iya gane su da ita. Mun gane wannan ko? Aljannan nan da Allah mai girma da ɗaukaka ya siffanta mana ita a wani hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce uiddat li a'adattu li ibadi as-salihin, na tanada wa bayina na ƙwarai a gidan aljanna ma la ainun ra'at, abin da idanuwa ba su taba gani ba, wala uzunin sami'at, kunnuwa ba su taba ji ba, wala hatsara ala qalbi basharin qaddu, kunnan wani bai taba jin labarin abin ba, zuciya ma bata taba ɗarsa za a iya samun wannan abun ba. Allah ya tanada ma 'yan aljanna wannan a gidan aljanna. Allah ka sa muna daga ciki. Na'am.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا.
Na'am.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
To kun san daman mutane jinsi uku ne, daga mumini sai kafiri sai munafiki. Kuma kowanne an saukar da sura mai magana a kansu. Akwai suratul muminuna, akwai suratul kafiruna, kuma akwai suratul munafiquna. Wai Bahaushe yana cewa abokin mutum biyu munafikin mutum ɗaya. Ya zo ma wannan liwajahin, ya sake zuwa ma wannan liwajahin. Allah ya sauka.
Amin.
Allah ya ce wa minhum, akwai daga cikinsu, su suwa? Su kafiran. Kaga a nan mala ya ce ai al-kuffar, kafiran, munafukai fa ake nufi. Wa minhum, akwai daga cikinsu, man yastami'u ilaika, wanda yake sauraren hudubobin da kake yi, fil hudubatul juma'a, a hudubar juma'a, wa humul munafiquna, su ne munafukai. Hatta idza kharaju min indika, su zauna har ka kare hudubar su fita daga gabanka, qalu lil ladina utul ilm, sai su dubi ma'abuta ilimi, manyan sahabbai, masana ahkam, li ulama'i sahaba, sai su karkato gurin malaman sahabbai. Minhum, daga cikinsu akwai Abdullahi dan Mas'udu, akwai Abdullahi dan Abbas. Sai su waiwayo istihza'an wa suhuriya, dan izgilanci da ainihin ba'a, sai su riƙa cewa ma za kana Muhammadu anifan, da Allah mai ma Muhammadu ya ce ɗazu da yana ainihin huduban nan, mai ma yake cewa ne? Dan izgilanci suke wannan tambayoyin. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ula'ikan ladina ɗaba Allahu ala qulubihim bil kufri.
Wa'innan su ne wa'inda Allah ya toshe zukatansu da kafirci, wattaba'u ahwa'ahum, kuma suka bi son zuciyoyinsu fin nifaq, saboda munafincin da suke da shi. Allah ya tsare mu.
Amin.
Na'am. Mu tsaya nan ko?
Eh, alhamdulillah.
To, alhamdulillah. Amin.
Alhamdulillah, mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Yusuf Muhammad Sabo Kasuwar. Tare da Allah Abdullahi Makwaitan, suna fatan Allah saka musu alkhairi, insha Allah gobe ma da zai daura. Kuma jama'a yau.